Assalamu alaikum warahmatullah. A Pakistan ta kasance babbar ƙawa a gurin Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Sannan kuma ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashe masu ƙarfi a Gabas ta Tsakiya wadda ta mallaki makamin nukiliya. Ko da dai kun san cewa a tsarin siyasar duniya da kuma tsarin ƙarfin soji na sauran ƙasashe, dukkanin ƙasar da ta mallaki makamin nukiliya to tana haura ƙasan da bata mallaki makamin nukiliya ba, amma banda Jamhuriyar Musulunci ta Iran a Gabas ta Tsakiya. Wannan shine reality. Duk biyo bayan kima da daraja da ake ganin Pakistan da shi, da kuma irin kusanci da ainihin Pakistan take da shi tsakaninta da ainihin Jamhuriyar Musulunci ta Iran, sannan kuma uwa uba memba ce a cikin ƙungiyar BRICS. Wannan dalilin shine ya sanya ta kasance mai faɗa aji ko kuma wadda ake ganin kimanta a kuma Gabas ta Tsakiya, sannan kuma ɗaya daga cikin ƙasashen musulmai wadda ta mallaki makamin nukiliya. Sai dai a gefe ɗaya, masana suna ganin a mataki ko kuma tsare-tsare ko shirye-shiryen ainihin Pakistan, ana kyautata zato ko kuma ana ganin cewa tana ƙoƙarin haɗa kai da Saudi Arabia, wanda kuma wannan haɗin kai da take so ta samu da tsakanin da Saudi Arabia, kamar yadda rahotanni suke nunawa, shine zai bayu zuwa ga samun kyakkyawan halaƙa ko kusanci da ainihin a Amurka. Kowa ya san matsayin Amurka a Gabas ta Tsakiya da Isra'ila. Amurka tana so ta yi amfani da Pakistan domin ta yi a betrayin na ainihin Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Wannan shine dalilin da ya sanya ya kasance Pakistan ta zama 'yar shiga tsakani a wannan fafatawa ko kuma a wannan zaman sulhu da ake so ya kasance tsakanin ainihin ƙasashen guda biyu. Sai dai biyo bayan hari da ainihin Amurka ta kai ga akan jirgin dakon mai na Jamhuriyar Musulunci na Iran ya baya da ƙura, inda tuni dakarun IRGC suka sanar da ainihin ƙara rufe mashigin Hormuz, sannan kuma sun tabbatar ma Pakistan cewa ba za su amince da Pakistan ba ko kuma zaman da za a yi a Pakistan tsakaninta da Amurka, ma'ana babu wannan zama. Sun jaddada cewa ba za su ƙara aminta da Pakistan ba a matsayinta na 'yan shiga tsakani, saboda an yi amfani da ita domin a farmake ta ko kuma a yi betrayin nata. Rahotanni na leƙen asiri sun tabbatar ma ainihin Jamhuriyar Musulunci ta Iran cewa Amurka da Isra'ila suna shiri na ƙara kai zafafan hare-hare a daidai lokacin da zaman sulhu yake ƙara gabatowa. Wannan shine ɗaya daga cikin sirrin da ya bayyana a bayyane, sai muka ga cewa lallai wannan bayanai na sirri sun tabbata gaskiya. Dinda ga hare-hare a daidai lokacin da ake shirin zama, sai Amurka ta kai hari akan jiragen ruwa na Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wanda wannan dalilin ya sanya Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta ce ba za ta lamunta ba, sannan kuma ba za ta ƙara aminta da Pakistan ba domin zaunawa ko kuma zama tsakiya akan wannan tattaunawa da ake shirin yi na ainihin tsagaita wuta da ake yi na sati 2. Dakarun IRGC sun tabbatar ma da duniya cewa lallai za su koya ma ainihin sojojin Amurka darasi wanda ba su taɓa tsammani ba a duniya ko kuma wanda ba a taɓa koya musu ba. Sannan a ɓangaren Pakistan sun ce Pakistan ta ci amanan su, ba za su kuma ƙara amincewa da Pakistan ba domin tattaunawa da Amurka. Wannan dalilin yana ganin cewa zarge-zargen da ainihin masana suke yi akan Pakistan na cewa za a iya amfani da ita domin a samu a ci amanar Iran ya tabbata gaskiya. A daidai lokacin da ake wannan takaddaman, muna hangen irin yadda ƙulla halaƙa ko kuma kusanci da kuma zirga-zirga na ainihin dakaru ko kuma jami'ai na Pakistan zuwa ainihin cikin birnin Saudi Arabia domin a ganawa da ainihin su a shugabanni na ainihin Saudi Arabia. Kowa ya san wace ce Saudi Arabia, sannan wace ce Amurka. Duk wanda ya ƙulla alaƙa da Saudi Arabia kamar ya ƙulla alaƙa da Amurka ne a bayan fage, saboda Amurka tana da babban taka muhimmiyar rawa a cikin ainihin ƙasan Saudi Arabia da kuma sauran ƙawaye na ƙasashen Larabawa da ke wannan yankin. Wannan dalilin sai muka ga wani sabon rahoto ya fito wanda yake tabbatar da cewa ainihin Pakistan Ta dakatar da ainihin wani ciniki da ya kai na dala 1.5, dala biliyan 1.5 na cinikin makamai na jiragen yaƙi da kuma ainihin kayan aikace-aikace na yaƙi wanda ainihin ke akwai tsakanin ainihin Pakistan da kuma Sudan. Wato ta hana, ta dakatar da wannan sayar da makamai ga Sudan, wanda kuma rahotanni suka tabbatar da cewa Saudi Arabia ita ne ta sanya baki kuma ta ƙi amincewa da a yi wannan ciniki tsakanin ainihin Pakistan da ainihin Sudan. Kowa ya san su wane ne Sudanawa, kuma kowa ya san hali na baƙin ciki da kuma na ta'addanci da yaƙe-yaƙen da ainihin ƙasan take fama da shi sama da shekara 3 ko 2 da suka gabata. Wanda wannan yaƙi an tabbatar da cewa ƙasashen Larabawa suna daga cikin ɗaya ɗawan da ake zargi na safaran makamai da kuma sauran intelligent information akan ainihin fimfama da kuma fimfama ainihin wannan dakaru na ainihin RSF, ma'ana Rapid Support Forces, da wanda ainihin Amurka ta kai a wannan yankin domin kasancewa 'yan kariya kamar yadda ta faɗi. Da ƙarshe da wannan dakaru su suka kasance masu yin kisan ta'addanci a wannan yanki na Sudan, inda an yi ma Sudan ɓanna da kisan ta'addanci fiye da ƙilga, wanda alƙaluma ba sa iya.
Wato ƙasar Saudi Arabia da ƙasar wato UAE ta Dubai, daular Larabawa kenan, da kuma ƙasar Qatar suna nan suna zama na shirye-shiryen za su canja wato cinikayya ta harkar kuɗi daga kuɗin ƙasashen mamayan nan, wato na dala kenan, za su canja zuwa ƙasar Sin, za su dinga amfani da kuɗaɗen ƙasar Sin, wato ba sai mun faɗi suna ba, za su dinga amfani da shi, wato na kuɗaɗe na yuan kenan, za su dinga amfani da shi na harkar sayayya ta kamar mai da sauran iskar gas da sauran abubuwa dai za su dinga amfani da shi, sakamakon cewa inda ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta ce lalle lalle idan mutum yana so ya yi harkar cinikayya da wannan da irin waɗannan abubuwan, dole ya yi amfani da kuɗin ƙasar Sin, wato yuan, za su dinga amfani da shi, sakamakon cewa inda suka datse wannan ruwan, sakamakon cewa har yanzu ba a cimma matsaya ba, sannan kuma ƙasashensu suna shiga cikin wani yanayi na hali na kariyar tattalin arziki. Idan suka ci gaba, wato arzikinsu zai ta yin baya sosai, za su samu matsala. To shi yasa za su ke zama za su tattauna akan cewa za su koma sayayya da kuɗin ƙasar Sin, sakamakon wannan na Jamhuriyar Musulunci bayani da ta yi. To duniya fa so take ta canza daga inda take zuwa yanzu, sakamakon cewa idan kuka duba alƙalaman suna canzawa, dole dole zai canza. To Allah ya sa mu dace, a yi following, a yi liking, a yi sharing don mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan labarai masu.